Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin Mai Ɗaki, kashi na 10. Na ce, "Wacce zan ɗauko maka?" Ya zubo hannayensa ta kwaiɓina tare da ɗora kansa kan kafaɗata, har ina shakan ƙamshin man wankan da ya yi amfani da shi da ke jikin shi. Ya ce, "Ƙamshin turarenki mai daɗi, Hauwa'u." Ban iya ce masa komai ba, don ban saba irin wannan mu'amalar ba. "Idan baki san wacce zaki bani ba, to bai shi haka mana kawai, ba shi kenan ba? Dama ai ba fita zan sake yi ba." Na jawo wata rigar bacci da ke can sama saboda ya sassauta riƙon da ya yi min. Na ce, "To ga wannan." Ya ce, "To juyo ki saka min." "To ai sai ka sake ni tukunna zan iya saka maka." Na juyo ina saka mishi rigar tun daga kan hannu har na ɗaure masa belt ɗinta. Ya yi murmushi ya ce, "Hauwa na kenan." A falon shi muka zauna, yana kallon labarai yana yi min 'yan hirarraki. Ya ce, "So nake na ɗan takura miki kaɗan." Na ce, "Wace irin takura kuma?" Ya ce, "To ban sani ba ko ba za ki ji daɗin ta ba. So nake daga gobe na fara cin abincinki. Idan kika yi min haka zan ji daɗi." Na yi murmushi, ni ma hakan ya fi min ai. Kamar na gaya mishi haka sai na fasa. Ya ce, "Baki ce komai ba." Na ce, "Yadda duk kake so haka zan yi." Ya ce, "To na gode." Washe gari daga fitan shi sai ga cefane rigijin, babu abin da babu, kaji, kifi, nama, tumatis, komai dai na buƙatar gida. Wayata na ɗauka na kira shi, na ce, "Za a yi na rana ne da za a kawo maka?" Ya ce, "A'a Hauwa'u, wannan Hajiya tana sawa a kawo, na dare kawai zaki." Na ce, "To me zaka ci da daddaren?" Ya yi shiru zuwa can ya ce, "Na baki zaɓi yau dai kam, ko me kika yi zan ci." Tsayuwa na yi ina kallon cefanen da aka yi. Na rasa yadda zan yi na fara tamkar wacce bata taɓa girki ba. Karab na tuno da littafin Momin Hindu, shi na ɗauko na buɗe ina dubawa, amma na kasa zaɓen abin da zan yi. Da kyar na iya zaɓen wani da na gani. Ina dubawa, Mitagini sunan ne ya yi min daɗi har nake dubawa. Na gan shi ba mai wahala sosai ba, sannan akwai kayan haɗin gabaki ɗaya. Yanayin yadda na ga girkin a hoto, na fara haɗa kayan amfanin: nama, man gyaɗa, yaji, tattasai, attarugu, albasa, tafarnuwa, gishiri, magi, karas, citta, ɓawon lemun tsami, tumatirin gwangwani da ruwa. Nan da nan na haɗa abubuwa, na rangaɗa miyata mai wani irin kyau da sha'awa. Na ɗauko ledar kuskus na dafa saboda ganin da na yi da shi zai dace. Na kira Momin Hindu ina ba ta labarin abincin da na yi. Ta yi murmushi ta ce, "To saura abin sha." Na ce, "To ai ban san me zan yi na sha ba." A gajarce ta gaya min. Ina gamawa na shiga bayan gida na yi wanka. Yau ma kwalliya na yi ta material, ya kuma yi min kyau sosai. Na yi ne jikina da babban gele, na ɗauki babban food flask ɗin da na zuba wa Hajiya abinci a ciki. Na ɗauka na yi sallama a bakin ɗakin na shiga. Bayan an bani izinin shiga, na ajiye abincin a gefe na zauna. Ta kalli food flask ɗin ta ce, "A ai ba sai kin rinka sako abinci ba, don ba ci suke yi ba. Sannan ga Larai nan, idan muna buƙatar abu za ta rinka girkawa mijinki kawai banda girkawa mijinki kawai banda mu." Na kai kamar mintuna 10 na tashi na dawo wajena. Na kalli agogo, har yanzu ƙarfe 6 ba ta yi ba. Na gyara kwanciyata akan doguwar kujera, na kunna TV ina kallon CCTV documentary da ake yi akan wani kabarin tsohon sarkin ƙasar Sin da ya mutu shekaru 500 da suka wuce. Yau ma Ahmad bai shigo ba sai bayan sallar Isha'i. A ɗakin shi na ajiye masa abincin saboda wankan da yake yi. Ya fito yana goge jikinsa da tawul. Ya samu na ciro mishi riga da wando na hutawa masu sauƙi. Ya ɗan yi murmushi yana kallo na tare da amsa gaisuwar da nake yi mishi. Ya sa hannu ya ɗauki kayan da na ajiye shi akan gadon yana sakawa. Ya gama ya riko hannuna, "Mu je ki bani abinci." A kasa ya zauna akan kafet yana duba wani sako da ya shigo wayarsa. Ni kuma ina zuba masa abinci a plate. Na gama na tsiyaya masa coconut juice ɗin da na yi mishi, na fara miƙa mishi. Ya karɓa ya ɗan yi murmushi ya ce, "Bismillah, zan fara cin abincin amarya." Na yi murmushin jin abin da ya ce. Ya kai juice ɗin bakinsa ya kwankwaɗe ya ajiye kofin a kasa. Ya kalle ni, na ɗauka madara ce. Na ce, "A'a, ba madara ba ce." Ya ce, "To menene?" Na ce, "Juice ɗin kwakwa ne." Ya sa cokali ya fara cin abincin gabaki ɗaya muka yi shiru. Sai da ya cinye abincin tas sannan ya ce, "To masha Allahu, na gode Hauwa'u, Allah ya miki albarka ya kuma ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Abinci ya yi kyau." Na sa hannu na kwashe kwanukan na fitar na kai kicin, sannan na dawo na zauna.
Ya fara magana. Tunda kika zo ban samu wani lokaci na zaunar da ke dan na yi miki magana dangane da al'amuran gidana ba. Amma duk da hakan dai na san kin ga abin da kika gani na zahiri. Akwai mahaifiyata wacce idan kin lura za ki gane ba ni da wanda nake girmamawa nake kuma so fiye da ita. A rayuwata ita kaɗai ce na mallaka. Ina nufin mallakar da ban taɓa wayar gari na gane na rasa ta ba. Ina yi mata soyayyar da bana yi wa kowa shi a duniya, Hauwa'u, don kuwa na san ita ma tana yi min fiye da hakan. Babana ya rasu ne ya bar ni ban fi shekaru 5 ba a duniya. Amma kuruciyata bai sa ta bar ni zuwa wani mijin ba. Sai ta zauna da ni da yata don ta tarbiyyantar da mu, ta ilmantar da mu, ta hakura ta sadaukar da jin daɗin rayuwarta. Don haka duk wani abu da kika ga na yi a yau ko na zama a yau ɗin nan, to da bazarta ne. Ina roƙon da ki taimake ni ki zauna lafiya da ita. Zan iya yin haƙuri idan kika saba min, amma ina da gajen haƙuri ta fannin sabawa mahaifiyata. Sai abu na biyu, na san kin ga yara, to ina so ki san ko ni da nake ubansu, Hajiya ba ta yarda mun ta bani yancin shiga harkar su ba. Idan kin ga wani abu da suka yi miki da bai yi miki daɗi ba, to na roke ki da ki haƙuri. Idan kuma kin ga ba za ki iya ba, to ki jira ni na dawo, ko menene a lokacin sai ki faɗa min. Ina yi miki wannan maganar ne saboda ni na san kan gidana, na kuma san matsalar da ke cikin shi. Ina so ki taimake ni na samu nutsuwar da nake buƙata a cikin gidana. Na yarda da duk abubuwa da mijina ya gaya min da kanshi, ya kuma roke ni a kai. Ina kuma iyakacin kokarina wajen ganin na biya mishi buƙatar shi. Gara nake shirya masa kullum mai daɗi daga cikin littafin girki na. A kullum kuma bai gajiya wajen yaba min, haka nan baya gajiya da yaban kwalliyata, don kuwa kullum a cikinta nake safe da yamma matuƙar yana gidan. Ina son mijina, ina kuma son zama da shi. Zama nake yi na yanci da walwala. A yanzu ne kuma na gane me ake nufi da zaman aure. Zama na hakika, ba mai cike da kunci ba. Zama na sanin haƙƙi da yancin ɗan adam. A yanzu ne na san so, na san abin da kalmar so take nufi, don abin da nake ji a game da Ahmed. Shi ma burin shi a kullum bai wuce na ganin ya faranta min ba. Da matuƙar wuya ya dawo gida ba tare da ya roƙo min wani abu ba wanda zan yi amfani da shi dan kaina ba. Dan shi ko baya ba iyayena komai, yana mutunta su tamkar nashi. To abin da nake so kenan na kuma samu. Zan kuma jurewa zama da 'ya'yan shi da mahaifiyar shi kamar yadda ya ce, dan na tabbatar mishi matsayin shi a wurina. Wata na 2 cif Ahmad ya ce na shirya a kai ni gidan wuni. Cikin ɗoki ranar na kama shiri. Tsaraba sosai ya yi min wanda zan tafi da shi tamkar wacce take nesa. Na yi sallama a ƙofar ɗakin Hajiya, na shiga a gefe na durƙusa, na gaya mata zuwa na gida. Ta ce, "Eh, mijin naki ya zo ya gaya min, Allah ya kiyaye hanya, ki gaida manyan naki." Na fito na shiga mota, Bala direba ya tuka muka tafi. Babu wanda bai yi murna da ganina ba. Umma ta ce, "Haka fa Allah ke lamarinsa. Ki duba ki gani wancan auren naki. Nutsuwar shi ma daban." Wajen ƙarfe 3 Ahmad ya kira ni a waya. Na ɗauka. "Yaushe kike shirin zuwa gida ne?" Na ce, "Ina ce wai ko zaka bari ne na yi sallar magariba tukunna, daidai lokacin dawowarka kenan." Ya ce, "To abincin fa? Ko zan zauna da yunwa ne yau tunda na yi karambanin yi miki gwaninta?" Na yi maza na ce, "A'a yallaɓai, mu tafi." Ban iya tsayawa jiran babana ba. Na kama shiri. Tasi'u ne yake ta magana yana cewa zai bi ni ya je ya ga gidana. Umma ta ce, "A'a, a wani dalili? Ka bari dai a kai ku wani lokacin." Ba tare da wata fargaba ba na ce a haɗa musu kayansu shi da Sabi'u. Wurin Hajiya muka fara shiga, na gaishe ta, su Tasi'u ma haka. Na miƙe zan fito, ta ce mun zo mana. Na dawo na sake tsugunnawa, ta ce, "Su waye waɗannan?" Ta nuna su da baki. Na ce, "Kannena ne." Ziradat ta leko daga cikin ɗakin su ta kalli su Tasi'u ta ce, "Wai?" Sannan ta kwashe da dariya ta ce, "Lallai kuwa." Na tashi bayan ta bani umarnin tafiya. Na dawo sashi na, amma ina jin wani abu a raina maras daɗi. Muka shigo falo na, sannan na ƙara bin yaran da kallo waɗanda tuni suka bi lafiyar kujera suka zauna. Ni na san mu ba masu kuɗi ba ne, amma daidai gwargwado Umma tana iyakacinta wajen ganin ta tsaftace ɗanta, babu kazanta a tare da shi. Tsarguwar da na yi ita ce ta sa na leka Na kira Bala direba, na bashi kuɗi, na ce ya siyo min kaya daidai na su Tasi'u, set bibbiyu waɗanda zan yi amfani da shi. Aiki na fara yi gadan-gadan saboda kada na makara. Abinci mai kyau sosai na yi mishi. Sai da na gama sannan na yi wasu Tasi'u wanka, na saka musu sababbin kayansu, ni ma na yi wankan, na yi alwala, sannan na yi kwalliyata. Ka'idar Ahmad shine yana dawowa zai shiga wurin mahaifiyar shi. Idan aka yi sallar magariba ya dawo zai shiga sai hira. Daga sallar isha'i ne zai shigo wajena. Don haka yau ma hakan yayi. Yana ganin Tasi'u sai yayi murmushi. A'a a'a, ki ce yau muna da manyan baki a gidan nan, amma baki sanar da ni ba. Ai da na shigo da kayan tsaraba. To yanzu me kika ba su na saukan baki? Na buɗe baki zan yi magana ya ce a'a, bar su kawai su bani amsa. Suka fara lissafa mishi abubuwan da suka ci tunda suka zo. Sai da suka gama ya ce bata ba ku sweet ba, bata ba ku ice cream ba, kenan kun ga bata iya karɓar baki ba. Ya jawo wayarsa daga aljihu ya kira Bala direba, ya bashi kuɗi ya ce je ya siyo mishi ice cream da candy. Sannan ya kalle ni, to baiwar Allah, yaya kika samu gida? Na yi murmushi har cikin zuciyata na ce lafiya lau yallaɓai, kowa yana gaishe ka tare da godiya mai yawa, sai dai ban ga baba ba saboda gudun kada na makara. Ya miƙe ya nufi hanyar sashinsa, ina bin shi har muka shiga. Ya tsaya a bedroom ɗin shi yana tuɓa kayansa, ni kuma na wuce bayan gida ina haɗa masa ruwan wanka a kwarmi. Ya ce ki koma wurinki kawai saboda yaran nan. Na ce to. Ban dawo ba sai da na ajiye masa dukkanin abin da zai buƙata idan ya fito daga wankan. Na dawo ɗakin inda na bar su Tasi'u, suna nan inda suke. Kallon cartoon ɗin da na saka musu ma suke yi har yanzu. Ban daɗe da dawowa ba, Bala shigo da aikin da aka yi masa, babbar leda cike da kayan kwalama. Ya ajiye ya juya, ya kira shi, ya juya na kira shi, na ɗebi mai yawa na bashi saboda sanin da na yi yana da 'ya'ya suna kuma zaune ne a boys quarter ɗin gidan. Godiya sosai yayi ya juya. Na baiwa su Tasi'u wanda za su iya ci. Na kai sauran firij na ajiye saboda ice cream ɗin kada ya narke. Ganin da na yi hankalinsu ya yi nisa ya sa na koma wurin Ahmad. Ya gama shirinsa har ya fito falon yana ƙoƙarin fitowa na ce ai abincinka na zo na baka. Ya ce mu koma wurinki na ci a can. Na ce to. A falo na ya ci abincin shi, muka ci gaba da hirar mu. Su Tasi'u ma suna harkokinsu har suka yi bacci. Na ɗauke su na je ɗaya ɗakin nawa na kwantar da su, na dawo inda Ahmad yake. Ya jawo ni jikinsa ya kwantar da ni akan kafaɗarsa yana shafa gashin kaina. Tunda kika zo gidan nan ina kallon ki baki taɓa yin kitso ba. Na ce ai ban san inda za a yi min kitson ba ne a unguwar nan. Ya ce eh, me yi masu Zainab ta zo ta yi miki gobe. Na ce to. A ɗaki na muka kwana saboda su Tasi'u. A ɗaki na muka kwana, ya ce saboda su Tasi'u kada a bar su su kaɗai. Sammako sosai yanzu nake yi saboda karyawar Ahmad, tunda na lura ba san shayi da biredi yake yi ba. Pizza na masa, na haɗa masa da ruwan Lipton saboda complaint ɗin da yake yi akan teɓar shi da take ƙara haɓaka. Duk da na gaya mishi ni bana ganin ta. Sai da na sallame shi ya tafi sannan na dawo na shirya su Tasi'u cikin sababbin kayan su muka karya. Muna yar hirar mu cikin raha da ban dariya, suna bani labarai. Suna tambayar abin da zan girka musu, suka faɗa. Na shiga na yi musu. Suka ci, muka ci tare, sannan na ɗauko ice cream ɗin su na jiya. Na ba su suka sha, suka ce min za su je wasa a waje. Kamar na hana su, sai dai na ga kada na takura su tunda yara ne. Tashi ne na nuna musu wurin da yara suke wasa, sannan na dawo ɗakina na hau gado na kwanta. Ban daɗe sosai da kwanciya ba, sai ga ɗan aike daga kasuwa. Ahmad ya aiko shi da saƙon Tasi'u. Na karɓa ina dubawa. Kaya ne masu asalin kyau 'yan kanti, set uku uku, sai takalma sandal na asali. Na ajiye kayan na leka don na kira su daga nesa, na hango su akan lilo. Don haka na dawo na bar su su ci gaba da wasan su. Ni kuma na shiga kicin don fara shirin abincin dare. Ihun da nake jiyowa ne ya sa ni saurin fitowa, don ko yayi min kama da na Tasi'u. Sai dai kafin na fita waje har sun shigo ɗakin. Cikin tsananin ruɗewa na ƙwallara kara tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jini ne kawai har ya rine gashinsa saboda waje ne. Waje nai da gudu saboda ruɗewa. Daga nesa Bala direba ya hango ni ya taho cikin sauri. Lafiya, lafiya? Nace zo ka gani, taho ɗakin. Har ya zauna a kasa cikin saurin shi ya sunkuci Tasi'u, ni ma na bi shi a mota. Ya saka shi zuwa asibiti. Ban jira dawowarsu ba, bin su na yi. Ba ƙaramin jin ciwo Tasi'u yayi ba.
Don kuwa sai da aka yi masa ɗinki a keyarsa, aka yi dressing ɗin wurin, aka yi mishi allurai, sannan muka dawo gida wajen ƙarfe 6:30 na yamma. Har ɗaki na Bala direba ya kawo shi, kan kujera ya ajiye shi. Muryarsa har ta dishe saboda kuka. Na tsaya a kansa ina kallon shi saboda tausayin da ya bani. Na kuma ban ɗaki na, na ɗauko sandar goge-goge, na goge duk jinin da ya mannu a tiles ɗin. Na saka Dettol na sake gogewa, sannan na shiga kicin cikin sauri don na ɗan yi wa Ahmad abincin da zai ci. Sai dai ko ɗorawa ban yi ba sai ga motarsa ta shigo gidan. Duk da haka ban fasa ba saboda na san ba wurina zai wuto ba. Cikin kankanin lokaci na yi masa fried rice da coleslaw salad, sannan na dawo ɗakin Tasi'u da bacci ya riga ya ɗauke su. Na je na yi masa wanka da ruwa mai zafi saboda ya ji daɗin jikin shi. Na haɗa masa tea na bashi, sannan na bashi magungunuwa da likita ya bashi. Na je na kwantar da su, ban wani bar su suka tsaya kallo ba. Ahmad ya shigo lokacin ne nake wanka, amma kafin na fito ya tafi ɗakinsa, don haka sai kawai na bi shi can. Shi ma wankan na samu yake yi, don kuwa ɗabi'arsa ce yin wanka da zarar ya idar da sallar isha'i. Yana cin abincin shi yana ɗan kallo na. Zuwa can dai ya kasa yin shiru, ya ce, "Menene ya faru ne, amarya?" Na ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Ba haka na saba ganin ki ba." Kamar na yi shiru, don kuwa abin da zuciyata take ta gaya min kenan. Sai dai na kasa. Abin kawai da na sani shine Sabi'u ba zai yi min ƙarya ba, don kuwa yana wurin da abin ya faru. Ya kuma tabbatar min da Zirada ce ta wurgar da Tasi'u akan lilo ya ji wannan ciwon. Na share hawayena da na gama yi masa bayani. Ya ce, Yanzu yana ina?" Na ce, "Ya yi bacci." Miƙewa ya taho ɗakin da nake kwantar da su. Har yanzu wata iriyar ajiyar zuciya yake saukewa duk da nisan da baccinsa ya yi. Ya zuba masa ido yana kallon lafcecen bandejin da aka toshe ciwon da shi. Ya juya ya fita. Shiru nai, bai dawo ba. Na miƙe zan fita, sai na hango shi yana tahowa daga sashin Hajiya. Duk da ban san me ya faru ba, gabana ne ya faɗi ta na kalli fuskarsa. Na kauce na bashi hanya ya shige ɗaki ya kwanta. Ni ma kwanciyar na yi, ban ce masa komai ba tunda shi ma bai ce min ba. Washe gari sai da ya gama shiri zai fita ne ya kalle ni. "Ki haƙuri Hauwa'u, zan so ki ɗauke shi a matsayin tsautsayi, duk da dai na san ganganci ne kawai irin na yara." Na ce, "Babu komai." Ya fita na shirya kamar kullum na shiga sashin Hajiya don na gaishe ta. Kallon kawai da ta yi min ne ya yi matuƙar sanyaya min jikina. Na gaishe ta, ta amsa, sannan ta ce, "Ko da wasa kada ki kuskura ki kai karar yaran nan wurin babansu. Na gaya miki kada ki ƙara. Ba a yi min haka. Kada ki shiga gonata saboda ba na son abin da zai sa na saɓa miki. Tashi ki bani wuri." Dawowa ɗakina na yi, na yi muƙui na yi tsit saboda sanyin da jikina ya yi. Ban yarda na mayar da su Tasi'u gida ba kamar yadda na so na yi. Sai da ya ji sauƙi sosai har aka cire masa bandejin. Ahmad kuma siyayya ya musu mai ban sha'awa har da kekuna ya ba su, sannan ya sa Bala ya mayar da su gida. Na riga na saba duk ranar Litinin da Alhamis Hajiya tana azumin nafila. Tunda na zo kuma, duk da cewar da ta yi na daina saka mata abinci idan na yi, bai sa na fasa yi mata girkin abincin buɗe baki a wannan ranakun ba. Tun tana hanawa har ta yi shiru. Kasancewar yau Alhamis, sai na shirya mata farfesun ɗanyen kifi mai haɗi, sannan na yi mata lafiyayyen socks na ganye da kunun gyaɗa da ɗanyar shinkafa. Na haɗa wuri ɗaya, ina nufin ɗauka na kai. Ga wayar Ahmad ya aiko ɗan aike na bashi takardar da ya bari akan bedsheet da shi ke cikin ɗakin shi. Hakan ne yasa na yi waya sashin su don Larai ta zo ta ɗauki abincin, sai aka ce ba ta nan, don haka na ce Zainab ta zo ta ɗauka. Na shiga na ɗauko wa ɗan aiken saƙon shi na bashi, sannan na dawo na ci gaba da harkokin abinci na. Sai da na kammala komai na yi wanka na yi kwalliya tare da sallar magariba, sannan na fito wurin Hajiya don na yi mata sannu da shan ruwa. Ina shiga Ahmad yana fita saboda sallamar da ake yi da shi a waje. Na durƙusa gefe na gaishe ta, tana amsawa kamar kullum yanayinta, ta kuma ƙi min sannu. Na miƙe zan fito sai na ji ta kira sunana. Na waiwayo da sauri don ganin mai maganar. Tunda na zo gidan yau na ji Zainab ta yi magana da ni. Tana riƙe da ƙofar ɗakinsu da hannu ɗaya, yayin da ɗayan kuma take nuno ni da shi. "Kada ki kuskura ki sake yin waya ki ce a turo ni aike. Kin ji na gaya miki, bana ɗaukar reni. Idan kin lura za ki gane.
Tunda kika zo gidan nan ban taɓa shiga harkar ki ba. Idan mai aika kike so, to ga yawa wanda ya aje ki ya nemo miki. Ta juya ta koma ɗakinta da ta fito. Ina tsaye a bakin ƙofar ɗakin, ko ina ji a jikina sai tsatsafo da gumi, ko ina a jikina ina ji sai tsatsafo da gumi yake yi. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Kai Zainab kenan, ina dai yi miki addu'a Allah ya shirye ki. Je ki abinki Hauwa'u, rabu da ita." Na juyo na dawo ɗaki raina a cushe. Har lokacin da Ahmad ya shigo, na rasa yadda zan yi na saki raina. Duk wani abin da na saba yi masa na mishi, sai dai da muka kwanta juyawa ta na yi na rabu da shi, don kuwa abin har yanzu yana ci na. Yayi tambayar har ya gaji, wai na gaya mishi abin da ke damuna. Nace babu komai. Yace haka kawai kike min irin wannan abin? Na yi shiru, na ga zai ja min wata matsala. Nace masa bani da lafiya. Yace idan baki da lafiya ba za ki magana ba, sai kawai ki juya min ƙeya. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ina fama da mura, idan kun ga ba posting da Allah ku ɗaga min kafa, ku yi haƙuri. Muran ne ta sa. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba don jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Mai Ɗaki, kashi na 10. Na ce wacce zan ɗauko maka? Ya zubo hannayensa ta kwaiɓina tare da ɗora kansa kan kafaɗata, har ina shakan ƙamshin man wankan da ya yi amfani da shi da ke jikin shi. Ya ce kamshin turarenki mai daɗi Hauwa'u. Ban iya ce masa komai ba, don ban saba irin wannan mu'amalar ba. Idan baki san wacce zaki bani ba, to bai shi haka mana kawai, ba shi kenan ba. Dama ai ba fita zan sake yi ba. Na jawo wata rigar bacci da ke can sama saboda ya sassauta riƙon da ya yi min. Na ce to ga wannan. Ya ce to juyo ki saka min. To ai sai ka sake ni tukunna zan iya saka maka. Na juyo ina saka mishi rigar tun daga kan hannu har na ɗaure masa belt ɗinta. Ya yi murmushi ya ce Hauwa na kenan. A falon shi muka zauna, yana kallon labarai yana yi min 'yan hirarraki. Ya ce so nake na ɗan takura miki kaɗan. Na ce wace irin takura kuma? Ya ce to ban sani ba ko ba za ki ji daɗinta ba. So nake daga gobe na fara cin abincinki. Idan kika yi min haka zan ji daɗi. Na yi murmushi, ni ma hakan ya fi min ai. Kamar na gaya mishi haka sai na fasa. Ya ce baki ce komai ba. Na ce yadda duk kake so haka zan yi. Ya ce to na gode. Washe gari daga fitan shi sai ga cefane rigijin, babu abin da babu, kaji, kifi, nama, tumatis, komai dai na buƙatar gida. Wayata na ɗauka na kira shi, na ce za a yi na rana ne da za a kawo maka? Ya ce a'a Hauwa'u, wannan Hajiya tana sawa a kawo, na dare kawai zaki. Na ce to me zaka ci da daddaren? Ya yi shiru zuwa can ya ce na baki zaɓi. Yau dai kam ko me kika yi zan ci. Tsayuwa na yi ina kallon cefanen da aka yi. Na rasa yadda zan yi na fara tamkar wacce bata taɓa girki ba. Karab na tuno da littafin Momin Hindu, shi na ɗauko na buɗe ina dubawa, amma na kasa zaɓen abin da zan yi. Da kyar na iya zaɓen wani da na gani. Ina dubawa Mitagini sunan ne ya yi min daɗi har nake dubawa. Na gan shi ba mai wahala sosai ba. Sannan akwai kayan haɗin gabaki ɗaya. Yanayin yadda na ga girkin a hoto, na fara haɗa kayan amfanin: nama, man gyaɗa, yaji, tattasai, attarugu, albasa, tafarnuwa, gishiri, magi, karas, citta, ɓawon lemun tsami, tumatirin gwangwani da ruwa. Nan da nan na haɗa abubuwa, na rangaɗa miyata mai wani irin kyau da sha'awa. Na ɗauko ledar kuskus na dafa saboda ganin da na yi da shi zai dace. Na kira Momin Hindu ina ba ta labarin abincin da na yi. Ta yi murmushi ta ce to saura abin sha. Na ce to ai ban san me zan yi na sha ba. A gajarce ta gaya min. Ina gamawa na shiga bayan gida na yi wanka. Yau ma kwalliya na yi ta material, ya kuma yi min kyau sosai. Na yi ne jikina da babban gele, na ɗauki babban food flask ɗin da na zuba wa Hajiya abinci a ciki. Na ɗauka na yi sallama a bakin ɗakin na shiga. Bayan an bani izinin shiga, na ajiye abincin a gefe na zauna. Ta kalli food flask ɗin ta ce a ai ba sai kin rinƙa sako abinci ba, don ba ci suke yi ba. Sannan ga Larai nan, idan muna buƙatar abu za ta rinƙa girkawa mijinki kawai banda girkawa mijinki kawai banda mu. Na kai kamar mintuna 10 na tashi na dawo wajena. Na kalli agogo, har yanzu ƙarfe 6 bata yi ba.
Na gyara kwanciyata akan doguwar kujera, na kunna TV ina kallon CCTV documentary da ake yi akan wani kabarin tsohon sarkin ƙasar Sin da ya mutu shekaru 500 da suka wuce. Yau ma Ahmad bai shigo ba sai bayan sallar Isha'i. A ɗakin shi na ajiye masa abincin saboda wankan da yake yi. Ya fito yana goge jikinsa da tawul. Ya samu na ciro mishi riga da wando na hutawa masu sauƙi. Ya ɗan yi murmushi yana kallo na tare da amsa gaisuwar da nake yi mishi. Ya sa hannu ya ɗauki kayan da na ajiye shi akan gadon yana sakawa. Ya gama ya riko hannuna, "Mu je ki bani abinci." A kasa ya zauna akan kafet yana duba wani sako da ya shigo wayarsa. Ni kuma ina zuba masa abinci a plate. Na gama na tsiyaya masa coconut juice ɗin da na yi mishi, na fara miƙa mishi. Ya karɓa ya ɗan yi murmushi ya ce, "Bismillah, zan fara cin abincin amarya." Na yi murmushin jin abin da ya ce. Ya kai juice ɗin bakinsa ya kwankwaɗe ya ajiye kofin a kasa. Ya kalle ni, na ɗauka madara ce.